الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A insha Allahu za mu ɗora karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma bisa ga bagirin da muka aje a makon da ya gabata. Muna akan aya ta 81 a cikin Suratu Sada. Allah maɗaukakin sarki ce: iz qala rabbuka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Na'am.
وإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: iz qala rabbuka, ka ambaci lokacin da Ubangijinka ya ce, ma'ana ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce, lil mala'ikati, ga mala'iku, inni khaliqun basharan min tin, lalle ni zan halicci mutum daga yunƙun laka, ma'ana shine Annabi Adam. Fa'iza sawaituhu, idan ni daidaitar da shi, ma'ana ni kammala halittar shi, wa nafahatu fihi min ruhi, kuma ni busa mishi rayuwata, ma'ana ni busa mai ruhi na, in ji Allah. Ai shine ni halicce shi, ni kammala halittarsa, ya kasance mutum rayayye mai rai. Allah ya ce ma mala'iku: faƙa'udu lahu sajidin, wato kusunkuya kuna masu sujada gare shi. Ma'ana nan malamai suka ce sujada ta sunkuyar da kai shine al'inhina, sunkuyar da kai da tsaye, ko kuma a'a, sujada dai yadda ake sujada, duk yadda aka yi, umarni ne na Allah. Dama ibada tana zamowa da umarnin Allah, cewa ku yi sujada ga Adamu. To sujada in ma ta sunkuyar da kai, in ma ta kai goshi ga ƙasa, ba laihi ba ce, domin Allah ne ya ba da umarni a wa Adamu wannan sujada. Don haka ba abin da ibada sai abin da Allah ya ce a yi, ba abin da ya hita cikin tsarin ibada sai abin da Allah bai ce a yi ba. Sujadan mala'iku ga Annabi Adam to ibada ce, don Allah ya ce a yi mai. Amma bancin Annabi Adam, wato ga wannan zamani bayan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya haramta a wa wani taliki sujada in ba shi ba. Amma a wannan sujadar to ba matsala ba ce, kuma ba akan hujja da ita da cewa ana iya wa mutum sujada, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa inda ina umurta wani mutum yawa wani mutum sujada, to da na umurci mace ta wa mijinta sujada, saboda girman haƙƙin miji akan mata. Amma ita ma Allah bai ce ta wa mijinta sujada ba. To shine nan Allah maɗaukakin sarki da ya ba da wannan umarni, sai Allah ya ce: fasajadal mala'ikatu.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Na'am.
إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Fasajadal mala'ikatu, gaba ɗaya mala'iku suka yi sujada, kulluhum, dukkansu. Allah ya ce ajma'un, baki ɗaya. Wannan taukidi ne. Mala'iku dukkansu sun kai sujada, sai Allah ya ce ajma'un, baki ɗaya, duk gaba ɗaya suka yi sujada ta girmamawa ga Annabi Adamu alaihi salam. Allah ya ce illa Iblisa, sai shaiɗan, ai abu shayaɗin, baban shaiɗannu, wa huwa abu jin, shine baban aljannu.
Shi ake ce ma Iblis, baban aljannu. Wannan lokaci shi Iblis ba mala'iki ba ne, amma yana cikin mala'iku, tare da mala'iku cikin sammai, cikin aljanna. Da Allah ya ba da umarnin ga, sai umarni ya shawa har da shi, saboda Allah ya ce gaba ɗayansu sujada, su yi sujada. Sai umarni ya shawa har da shi don yana zanne cikin mala'iku. To mala'iku gaba ɗaya da suka yi sujada, sai shi Iblis, shine Abu Jin, baban aljannu, sai ƙi sujada. Allah ya ce astakbar, sai ya girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance daga cikin kafirai. A cikin ilimin Allah, dama Allah ya san zai yi haka. Don haka shi sai yawa Allah kangara, ya nuna girman kai da tsaurin kai, sai ƙin sujada. To da ya ƙin sujada, Allah bai azabtar da shi kai take ba, Allah bai mai musiba kai nan kai tsaye ko ya mai hukunci kai tsaye, sai da Allah ya mai tambaya, ya ba shi haƙƙe ne na zama taliki daga cikin talikan Allah. Sai Allah ya ce ya Iblis.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟
Ala, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce ma Iblis, ya Iblisu, ya shaiɗan, ma'ana abul jinni, ya kai shaiɗan, ma mana aka, me ya hana ka an tasjuda, ka yi sujada, lima khalaqatu biyadayya, ga abin da ne halitta, biyadayya, da hannayena, da hannayena ne halicce shi, inji Allah. Ina ya nuna Allah yana da hannaye, amma hannun Allah ba irin na takiliki ba ne. Gada ha kwatanta shi, ka yadda cewa Allah yana da hannu. Ya hannu yake, Allahu alam. Tambaya kaifa bid'a ne, zandiƙanci ne. Haka tambaya ya hannun Allah yake, ko ka siffanta hannun Allah da hannun taliki. Allah ce ma ya kai Iblis, me yasa baka yi sujada ga abin da ne halitta da hannayena ba? Ai na halicce shi da hannuna, ai ni jibinci halitta ta da kaina. To ya za ka yi ka yi ƙiyin sujada gare shi? Astakabarta, shin ka yi girman kai ne? Ma'ana ka kasance cikin masu girman kai. Amkunta min al'alin, ko kana ganin masu ka kasance cikin masu girman kai dai hayyo, ko a ce masu nuna hihiko, kana ganin kai ka hishi. Sai shaidan ya ce,
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ala, sai shi shaidan ya ce ma Allah, Iblis ya ce ma Allah, ana khairun minhu, ni na hishi alkhairi, ma'ana ni na hishi, akwai hihiko tsakanina da shi, saboda ya Allah, halakata ni, ka halicce ni, min nar, daga wuta. Shi shaidan da wuta Allah ya halicce shi, wuta kuma bila ta wuta, wuta wadda halshe na wuta mai babbaka ɗin nan bala bala, to wannan tsintsan wutar ita Allah ya ɗiba ya halicce shi, kamar yadda ya halicci mala'iku da haske, ya halicce mu mu kuma da laka. To shi shaidan da zuriyar shi aljannu da wuta an ka halicce su. Kaga babu sauƙi, tun ga halittar su an yi musu wata halitta da wani jinsi wanda yake ba mai sauƙi ba. Don haka shi shaidan yana ganin ai wuta ta hilaka. Don haka don girman kai ya ce ka halicce ni da wuta, wa khalaqatahu min tin, shi ko ka halicce shi da yumɓu, ma'ana laka da hwahwa. Don haka ai wuta ta hilaka. Don haka wannan ganin hihiko da wannan girman kai shi ya kai shi kinwa Allah biyayya. Saboda haka girman kai, kamar yadda Bahaushe yake cewa, rawanin tsaya. Duk yadda ka ga mutum ya halaka, komi ɗo haka ta yi, komi girma ne, inda yana da girman kai to rabo ne halaka. Allah ya kare mu. Don za a faɗa mai gaskiya wadda gaskiyan nan za ta kuɓutar da shi, ta car da shi, sai ya ƙibinta. In mai ilimi na, in yana da girman kai, za a yi mai gyara, a faɗa mai daidai, a faɗa mai ga abin da, amma bai bin wannan, sai ya bi son rai. Son rai mina na halaka ne. In mai mulki ne, za a gwada mai ga matsala, ga daidai, ga daidai, saboda girman kai sai ya ƙibi, ƙarshe sai ya halaka, ya faɗa cikin rami, mulkin ya kucce, Ya samu matsala. Allah ya kare mu. Don haka babu mugun abu kamar girman kai. Girman kai, mi ake ce ma girman kai? Shine baɗarul haq, waci da gaskiya, wa gamadun nas, da walakantar da jama'a, kaga kowa ba kowa ba ne. In ka garanka ba ka girmama jama'a, ba ka ganin mutuncin mutane, kowa ba kowa ba ne, to kana da alamar girman kai. In ka ga ana faɗin gaskiya, a gaya ma gaskiya tsakani da Allah, ka ƙita, ka fanɗare mata, to kana da alamar girman kai. Allah ya ba mu ikon riƙa gaskiya. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce gaba. Ƙala.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Ƙala, sai Allah ta'ala ya ce fakharush minha, ka hita a cikinta, ai minal sama, shine ka hita daga sama, aw minal janna, ko ka hita daga cikin aljanna. Da suna zanne tare da mala'iku cikin aljanna, to sai Allah ce to kai kan aljanna ba ta masu girman kai ta ba, fakharush minha, hita cikin aljanna. Ba yiwuwa ka zanna aljanna kana tare da girman kai. Mai girman kai bai shiga aljanna. Aljanna ba gida ce na mai girman kai ba. To don haka ka hita, fa'innaka, lalle kai, rajim, kana wanda an ka kora, ma'ai maɗarut, kana wanda aka kora daga rahama Allah, shine rajim, jehohe, korare daga rahama Allah. Kai baka cikin rahama Allah, hita. Daga nan shaidan ya hita aljanna, amma kamin ya hita sai da Allah ya yi mishi, Allah ya la'ance shi. Allah ya ce wa inna alaika.
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Wa inna alaika, kuma lalle ne ya tabbata gare ka, la'anati, la'antata, na la'ance ka, ma'ana na nisantar da kai daga rahamata, na tsine ma albarka, tsinewa albarkata ta tabbata gare ka ya kai Iblis, ila yawmiddini, har zuwa ranar tashin alkiyama, har ai bushi kana cikin la'anta ta, na la'ance ka, ma'ana na tsine ma albarka, na nisantar da kai daga rahamata. To lokacin da shaidan ya ga babu wurin bi, ya riga ya halaka, sai taho da wata kalima, kalimar da ko Allah na hushi da kai, Allah ya san baka yadda da shi ba, in ka dawo mata wannan lokacin kan roƙai yana iya baka, sai dai daga baya kuma ha koma mu cikin musibar. Mi ya ce? Ƙala.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Ƙala rabbi, sai ya ce ya ubangiji na, ya mahalicci na. Kaga na ya Ya dawo cikin tauhidi, cikin aƙida.
Ya dawo.
Rabbi, ya ubangiji na, Fa anzurni, ya Allah ka jinkirta min, gada ha karɓi rayuwata, ka yi min jinkiri, ila yawmi yub'asun, har yinin da za a tayar da mutane a yi musu hisabi, har ƙarshen duniya, ranar da za a yi bushi na ƙarshe kowa ya mutu.
Fa anzurni.
To a jinkirta mai har wannan rana, ranar da za a yi tashin alƙiyama. Ai ɗalaba Allah ya mutu abadan, ya nemi gada ya mutu har abada, ka jinkirta har ranar da za ka tayar da mutane ga hisabi, ma'ana banda bushi na farko. Wanga roƙo na yi kenan, ranar da za a yi bushi na farko gada ya mutu, a ƙyale shi har ranar da za a yi hisabi. Saboda mi? Ya san babu mutuwa bayan an yi tashin kiyama. La mautu ba'dal ba'as, ba mutuwa bayan ba'as. Sai Allah ya ce mishi, mi Allah ya ce mishi?
قال فإنك من المنظرين.
Allah ya ce fa innaka, lalle kai, to an jinkirta ma, ba a kashe ka har ranar da za a yi tashin kiyama. Wannan rana, haran nan ranar da za a yi bushi na tashi, ba a kashe ka, za a jinkirta ma har wannan ranar, za a jinkirta ma. A'a, ƙala, Allah ya ce a'a, sauraron alarama, fa innaka, lalle kai, minal munzarina, kana cikin waɗanda za a jinkirta ma. To amma ga lokaci, na yi saurin haɗin lokaci.
إلى يوم الوقت المعلوم.
Allah ya ce ila yaumin, za a jinkirta ma zuwa ga wani yini, yaumil waqatil ma'lum, zuwa ga wani yini na lokaci sananne.
Ba wacce ranar da ya roƙa ba kenan, ranar da za a yi bushi na farko, ai waqatun nafahatul ula, zuwa lokacin bushin farko, har zuwa na lokaci, ba wancan da ya nema ba. Wani yini ya nema? Yawma yuf'asuna, bayan bushi na farko, bayan komi ya mutu, sannan an kashe mutuwa. To a bar shi har bayan kashe mutuwa. Sai Allah ya ce a'a, an dai jinkirta ma har zuwa wani yini sananne wanda za a kashe kowa da kowa. Wannan yinin shine lokacin bushi na farko, wanda yinin nan duk mai rai sai ya bar duniya, duk mai rai sai ya mutu, bancin zatin Allah. Allah kawai alhayyul qayyum, wanda adda rayuwa ta har abada, shi ɗaya abbai mutuwa. Amma wannan yinin ga waqatul ma'lum, duk kowa, babu wata halitta face sai ta ɗanɗani mutuwa. Allah ce to an jinkirta ma har wannan yini, saɓanin kenan yinin da ya nema. Kuma Allah ya karɓa addu'a ga tashi saboda ya taho da kalimar rabbi, ya Allah ubangiji na. Yanzu misali, kahiri mai cewa Allah ɗaya ne, Allah biyu ne, Allah uku, idan ya ga haɗari cikin jirgin sama ko cikin teku, ruwa na kwaso, yana cikin jirgin ruwa, ya dawo ya saki cewa Jesu Allah, ya saki cewa Allah Allah, Maryamu Allah, ya ce ya Allah, ya Allah, kai kaɗai ake na yadda, Allah ka car da ni. To Allah na iya car da shi wannan lokaci don ya dawo mu hanya. Shine can.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه.
Na'am.
فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Allah ya ce wa iza idan cuta ta shahe ku a cikin teku, jirgi ya kwashi, ga kumfanan abin nan, ya giyar teku, igiyar ruwa, ga kumfanan sun taso da igiyar ruwa za ta mamaye ku.
مسكم الضر ضل من تدعون
Dalla man tad'una, duk abin da kuka kira ya cece ku, kuna neman albarka ta da taimako ne, sai ya ɓace muku, illa Iyahu, sai Allah shi kadai.
إياه.
Kowa ya kama ya Allah, ya Allah, ya Allah. To da kun kama wannan shi ko sai Allah ya manta da abin da kuka yi da, sai duk ya karɓi addu'a ku, sai ya car da ku daga jirgin nan. Allah ce amma mi idan balamma najjaku, amma idan kuka kukuta, kuka sauka ilal bari, zuwa ga tudu, kuka hita cikin teku, A arattu, sai ku bijire, sai ku kama da ku ce ai wani na ceto, wani ka cece mu, wani, sai ku manta da Allah, ku ba kira Allah shi kadai.
أعرضتم.
Saboda haka wannan aƙida tun daga shaidan sun ka samu ta, na idan sun ga musiba su kirai Allah shi kadai idan bala'i ya taso musu. Yanzu ba ka iske mutum kwanci bisa gadon asibiti ya kai gagara yana ɗaukar rai, in kirista na sai ka ce Jesu ya sauwaƙa ya mai dan mai rai. Ko kirista na bai yadda, sai dai me ka so ka ce Allah ya sauwaƙa. In irin masu kiran shehonne na, in sun yi tuntuɓe ko sun ga musiba, ba ka ce to shehu ya taimake ka, ya baka lahiya, ya tadda kai, ni zai gani sai ga ka wautar da shi. Wa yake son ka ce Allah ya taimake ka, ya baka lahiya, ya tayar da kai? Don haka wato sai su manta da abin da suka kira lokacin da ba su ga musiba ba, amma in musiba ta zo sai su koma ma Allah shi kadai. To haka ne aikin shaidan. To Allah ya jinkirta mai, ya ce zai jinkirta mai har zuwa wani lokaci sananne. Sai Allah ya ce mu gaba. Sai shaidan.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين.
Bayan Allah ya ce ila yawmi waqatil ma'lum, ko zuwa wani lokaci sananne, shine waqatul nafahatul ula, lokacin bushi na farko. Allah ya riga ya bashi daɗa har zuwa radda za a yi bushi na ƙarshe. To da ya ji haka na farko, da ya ji haka, ƙala, sai shaidan ya ce fa bi izzatika, ya Allah, ina rantsuwa da buwayarka da rinjayinka da gagara ka, ka gagari komi, da wannan buwayar taka ina rantsuwa da ita, la uguyannahum ajma'in, wallahi sai na batar da bani Adam, Adama da zuriya ta yi, sai na batar da su gaba ɗaya. Ni ko gaba ɗaya sai na batar da su. Ba an jinkirta min ba, to ni ko na yi ma alƙawali gaba ɗaya ni ko sai na batar da su, sai sun bi ni duk inda ni canza su yi. A'a, Sai ya ce illa ibadaka.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Sai shaidan ya ce illa sai dai bayanka, illa ibadaka minhumul mukhlasin, wato sai dai bayanka daga cikinsu mukhlasin, waɗanda an ka tsarkakasuwa, ma'ana ai akalastul li ibadatika, waɗanda ka bauta ma kai kaɗai, masu aƙida komi don ka kai ɗai suka yi, sallarsu saboda kai suka yi, azuminsu saboda kai, hajjinka don hajjinsu don ka, addu'arsu ya Allah don ka, duk abin da za su yi sadaka don ka, sai masu yi don ka su ɗai, waɗanda an ka tsalhakarsuwa, duk abin da za su yi don ka suke yi, zuciyarsu ta kama ka, to su ɗai abban iya ɓatarsuwa. Ashe akwai wanda ya gagari shaidan. Su kan shaidan ce sun gagarai mai yi don Allah, ya bari don Allah, ya basuwa don Allah, ya hana don Allah, ya yi hankuri don Allah, ya bari don Allah, to wannan ya buwaye shaidan. Allah sanya mu cikin waɗanga bayi wanda Allah ya kyautata zuciya ta yi, ya yi don Allah, ya bari don Allah, to shaidan bai iya da shi. Shi ɗan shaidan ya ce ban da shi. Mukulasin. Lokacin da ya faɗi wannan magana, sai Allah maɗaukakin sarki, su ne almukulasin, mala ya ce almuminun, su ne muminai, almuttaqin, su ne masu jin tsoron Allah, alladhina yattabi'una al-awamira, masu bin umarni, masu hani annawahika, daga haninka, fala astati'u, su kan banda iko in batar da su, masu yi don Allah su bari don Allah. Mi a gaba alaramma.
قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Ƙala, sai Allah ya ce falhaƙu, gaskiya, walhaƙu walhaƙu walhaƙa. Ƙala, sai Allah ya ce falhaƙu, kuma gaskiya, tabbas gaskiya nake faɗa, walhaƙa aqul, kuma gaskiya nake tabbatarwa akan cewa wannan magana cewa la'amla anna jahannama, wallahi sai na cika wutar jahannama, minka, da kai, ai bi zuriyatika, da zuriyarka, wa mimman tabi'aka, da kuma duk wanda ya bi ka, minhu, daga cikin su bani Adam, a jama'in, gaba ɗaya. Na rance gaskiya nake faɗa, kuma na rance bisa ga gaskiya, duk wanda ya bi ka daga cikin su duk sai na cika wutar jahannama da ku, duk 'yan wuta huke, in ji wa in ji Allah maɗaukakin sarki. Don haka ashe bin shaidan halaka ne, bin shaidan hasara ne. Allah maɗaukakin sarki wannan alƙawalin da ya yi na sai ya cika shaidan, sai ya cika jahannama da shaidan da wanda ya bi shaidan gaba ɗaya, duk wanda ya bi shaidan, in duk duniya ga su bi shaidan su ƙibin Allah, to shi ko Allah duk sai ya lema su wuta, bai rage komi daga mulkinsa. Mi a gaba Allah ramma.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Na'am, don haka wannan alƙawali ne Allah maɗaukakin sarki ga shaiɗan da shaiɗannu da duk waɗanda ya bi shaiɗannu daga cikin mutane. To Allah yadda sun hakauce madoka Allah, yadda ba su yi biyayya da Allah ba suka bi shaiɗan, to shi ko Allah bai jin nauyi da kunya ƙona su. Allah ya kare mu. Saboda haka shaiɗan da rundunoni ne duk sai Allah ya zuba su ta. Allah ya kare mu da shiga cikin rundunoni ne. Wannan alƙawali na Allah ne, kuma alƙawali na gaskiya ne, kuma alƙawalin Allah bai saɓawa. Babu wurin tsira, babu wurin gudu, illa kowa ya taka tsantsan, Ga bin hanyar shaidan. In ka ji al'amari hanya ce ta shaidan, to kauce mata, ka bi hanyar Allah, ka bi hanyar manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi da hanyar annaba gaba ɗaya. Hanyar shaidan ita ce saɓanin hanyar Allah. Duk hanyar da ka ji an ce ta Allah ta, to ba ta shaidan ta ba. Dole ka ji an ce ta shaidan ta, to ba ta Allah ta ba. Allah maɗaukakin sarki ya cika wannan sura da mi? Qul ma as'alukum.
قل ما أسألكم عليه من أجر.
Na'am.
وما أنا من المتكلفين.
Qul, Allah ya ce ka gaya musu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma as'alukum alaihi min ajarin, ban tambaya ku jinga game da wannan shiryarsuwa da nika yi muku, game da wannan kira da nake muku na hanyar shiga aljanna, da tsoratar da ku da nake, da tsawatar da ku daga hanyar wuta, da kuma abin da nake karantar da ku na hasken ilimi na rayuwar duniya da ta lahira. Ban neman ku jinga, babu wanda nace a biya ni in haɗa muku ƙur'ani, a biya ni in haɗa muku karatu, ban neman jinga. Majanan, halas, kyauta nake gaya muku wannan manzanci. Allah bai ce sai kun biya ba. Babu alkhairi na duniya da na lahira wanda ya kai ƙur'ani da imani da ƙur'ani da ilimin ƙur'ani da abin da ƙur'ani ya ƙunsa. Amma kyauta Allah ya aiko manzo a gaya ma mutane, ba a biya. Shine sa za ga mallama addini suna ta wa'azi ba sai an biya su ba, suna ta karantar da 'ya'yan musulmi ba sai an biya ba, sai dai abin da zamani ya kawo na a anshi wani abu na goro don kila a sai alli ko alluna ko wasu abubuwa na inganta makaranta. Amma ba a iya biyan malami, ba a iya biya ne, ba ka iya biyan malami har dai na ƙur'ani. Ya ce wa ma ana Minal mutakallifina, kuma ban kasance mai ɗora ma kaina, mai ƙago ma kaina wata wahala ba na in yi ƙoƙari in ƙago muku wani sabon abu wanda Allah bai ce in haɗa muku ba, in haɗa muku ba.
من المتكلفين.
Ni ba haka nake ba, in ƙirƙiro wani abu, sabon abu, in ce kun jiya. A'a, ba haka nake ba. Duk abin da zan haɗi sai Allah ya ce in haɗi. Ni ba mai ƙirƙira ba ne. Duk abin da ni haɗi to Allah ne ce in haɗi. Shine can wata aya Allah ya ce walau taqawwala alaina.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين.
Na'am. Na'am.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Na'am.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Qul la as'alukum ajra alaihi ajra.
قل لا أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Na'am, duk dai aya ce alaramma. Wato shi wannan ƙur'anin Allah maɗaukakin sarki ya yi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya faɗe shi babu wata jinga. Kuma a wagga ayar da Allah mai fara karanta, Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi taqawwala alaina ba'alal aqawil, da ya ƙara wasu zantuttuka gare mu waɗanda ba mu ce ba ya ƙara. Allah ya ce la'akadnahu bil yamin, wallahi da mun kama shi da hannun dama, ma'ana da mun yi mai kamu na dama, ma'ana da mun yi mai kamu mai tsanani, da mun yi mai hukunci mai tsanani. Ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ce ba nan ɗaya ba kai, da mun kace mai jijiyar wuya. Allah ya kare mu. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abinda Allah ya aiko shi nan yake haɗi, bai ƙago wani abu, bai ƙirƙiro wani abu. Allah ya maɗaukakin sarki ya rufe surar da wata aya mai ban tsoro ga kafirai. Allah ya ce wala ta'lam.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Wala ta'lamunna.
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Allah ce in huwa, shi wanga littafi na Qur'ani bai kasance ba illa zikirun, face wa'azi, tunatarwa, faɗakarwa, lil alamin, ga talikai, mutane da aljannu. Qur'ani wa'azi ne gare su. Allah ya ce wala ta'lamunna, kuma wallahi ya ku, wala ta'lamunna ko kuma wallahi za ku sani, ya ku masu ta Qur'ani kafirai, wallahi za ku sani na ba'ahu, za ku san gaskiyar labarin Qur'ani ba da hin, bayan wani lokaci, ma'ana bayan mutuwa ku, lokacin da Qur'ani ya rinjaye ku ko lokacin da mala'ikan mutuwa ta zo muku, za ku gane labarin Qur'ani gaskiya ne. Duk kahiri lokacin mutuwar shi ko bayan mutuwar shi ya tabbatar da Ƙur'ani gaskiya na, amma lokacin da tabbatarsuwa ba ta da amfani. Don haka nan wannan ƙyacewa ce ga kafirai da tsoratarsuwa, wallahi za ku sani, za ku sanin gaskiya ta, amma ba da hin, bayan mutuwa ku za ku gane. Ganewa sadda ba ta gyaruwa, sadda ka gane gaskiya kuma babu hilin gyarawa. Allah ya kare mu. Ni a gaba Allah to nan wannan shine ƙarshen wannan sura, sai wata sabuwar sura wadda ake ce ma Suratul Zumar. Suratul Zumar tana da ayoyi 57, sannan tana bayani game da tauhidi, waton kaɗaita Allah, da kuma cewa babu mai samun tsira a ranar tashin alkiyama daga zaba Allah sai masu tauhidi, sai waɗanda na mutu da tauhidi. Allah ka sa mu ƙare muna da tauhidi, mu ƙare cikin tauhidi. Sannan surar ta fara da waton ambaton sha'ani game da sha'anin Alƙur'ani da saukar da Alƙur'ani da kuma bayyanar da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin shi an ka saukan ma littafin da babu iri ne a duniya, shine Alƙur'ani. Shi Ƙur'ani ɗin nan duk labari na komi na kowane ilimi na duniya to yana cikin Ƙur'ani. Shi Ƙur'ani bai tsaya ilimi guda ba. Don haka za a ga duk wanda Allah ya ba Ƙur'ani, ya fahimci Ƙur'ani, sai haga Allah ya ba shi basira kala-kala. Saboda yanzu idan ka shiga jami'a ko nan secondary school, za ga akwai subject subject na karatu, abin nan darasi darasi, ko mu ce madda madda ta karatu. Akwai wanda za a ce karatun Hausa, akwai English, akwai biology, akwai mi, akwai mi, akwai mi, sannan akwai science da sauransu. To shi Ƙur'ani duk ilimin na duniya har da na lahira sai ya haɗe, sai inda iliminka bai kai ba. Don haka idan Allah ya fahimtar da kai Ƙur'ani, kowane ilimi wanda za a yi duniya to an sawo ciki, wanda ma babu na duniyar na lahira kuma yana ciki. Don haka surar tana nuna daraja ta Annabi Muhammad sallallahu, don an saukan mai da littafin da babu iri ne duniya. Duk littafin da Allah ya saukar a duniya babu kamar littafin Ƙur'ani, babu kamar shi. Sannan bayan haka hayyo dai sura tana wato ba da bayani na kashe-kashen sha'anin rayuwa da halittar dabbobi da halittar mutane da halittar sammai da ƙasa, duk dai za a gani cikin Ƙur'ani. Cikin wannan sura ta ba mu haske a kai. Sannan bayan haka da yadda mutane za su kasu ƙungiyoyi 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 ranar alƙiyama bayan hisabi, duk shi ne sa an ka ambace ta Zumar, ƙungiyoyi haka. To duk za mu ga bayanin su. Allah maɗaukakin sarki ya ce tanzilul kitab.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Muna so makaratun wannan sura da ake ce ma Suratul Zumar, kuma kamar da muka ce makiya ce, an saukar da ita a Makka, tana da ayoyi 75. Allah ya ce tanzilul kitab, saukar da littahi shine Alqur'ani, minallahi, daga Allah yake, Allah ne ya saukar da shi. Allah na Al-Aziz, wato ga marinjayi, ma'ana gagararre wanda ya rinjayi komi, ba abin da ke rinjayarsa. Allah ɗaya a haka nan.
Shi ya rinjayi komi. Allah ce alhakim, mai hikima, ma'ana mai aza duk abu komi inda yadda ya dace ya aza shi. Duk abin da ha gani to Allah ne shi, kuma haka Allah ya dace ya shi, shine alhakim. Mi a gaba?
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Allah ce inna anzalna ilaikal kitaba, lalle mu mun saukar da littahi ilaika gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mun saukar da littahi gare ka bil haqqi, da gaskiya. Mun saukar da shi da gaskiya. Shi Qur'ani gaskiya ne, duk abin da a ciki gaskiya ne, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, duk abin da ba shi ba ba gaskiya ba ne. Duk abin da ba ƙur'ani ba, duk abin da ya saba ma ƙur'ani to ba gaskiya ba ne, in ji wa? In ji Allah. Saboda haka fa abudillah, haka shi ko ka bauta ma Allah, ka bauta ma Allah ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mukhlisan lahuddin, kana mai yin addini domin Allah, kana mai tsalhake addini don Allah, ma'ana kana mai tsantsantar da yin addini domin shi. Kenan don wa aka addini? Don Allah. Shi addini nawa na? Na Allah. Addini ba awa kowa addini sai Allah. Menene addini? Shine abin da Allah ya ce a yi daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce a bari daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to shine addini. Umarni, hani wanda ya zo daga Allah cikin bayanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine addini. Don haka duk abin da an ka ce a yi addini ne. Don haka cikin abin da aka yi a samu lada akwai mutum ya yi sunna da iyali ne. Sahabi ya tambaya ga annabi Muhammad sallallahu inda annabi ya ce wa fi buɗe ahadikum sadaka, idan ɗayan ku yayi sunna da iyali ne sai an rubuta mai ladan sadaka. Sai wani sahabi ya tambaya ce a ya Rasulullah, ya manzon Allah annabi Muhammad sallallahu yanzu ɗayan mu na zo mashawa tai ka biya buƙata ka kai shawa, wa yakunu lahu fiha ajrun, kuma a bashi lada. Shawa ta hukar biya kai wasa da iyalinka kuma a kama rubuta ma lada. Manzo Allah ya ce na'am, haka ne, saboda yayi ibada, yayi addini. Shin da ya ɗo al'auran nan tashi ya aza ga haram ana rubuta mai zunubi? Shi sahabin da kanshi ya ba da ansa ya ce na'am, ana rubuta. Ya ce to ka gani, saboda bai yi addini ba. Saboda haka shi addini duk abin da an ka ce ai kai, Allah sai ya baka lada. Ga karan ma addini. Don haka yanzu kun ga kasuwancin ga da muka yi, ka tafi kasuwanci, kasuwancin nan da haka yi ta lada aka baka in dai ka shi bisa ga shari'a. Kaga manomi gona, noman nan da ya ta zuwa yana biɗa halas, lada Allah ka bashi in dai ya yi domin Allah, ya don ya samu abinci. Duk abin da Allah ya ce ka yi, ka nemi halas ka ci, to sai Allah ya baka lada. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce kana mai tsantsanta addini ga Allah. Sai Allah ce ala.
ألا لله الدين الخالص.
Allah ce ala, ku saurara.
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Lillah. Ala, ku saurara, lillahi.
الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Na'am.
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Masha Allah. Allah ce ala, ku saurara, lillahi dinul khalis, addini tsintsa wanda ya cincinta a bauta a yi ibada da shi na Allah na. Lillahi dinul khalis, Allah shine adda addini tsintsatte, ma'ana addini tabbatacce tsalhakakke na Allah ne. Shi addini na Allah ne khalis, ba a haɗa shi da wani. Khalis ɗin nan shi kaɗai addini na Allah na, shi kaɗai tsintsa, ba a haɗa shi da wani. In ka yi addini don Allah da wani, to sai ya bar ma wani. Lillahi dinul khalis.
Allah ya ce wallazina takazu min dunihi awliya. Sannan shine malai ya fassara wannan, ai alkhalis huwa ma qusida abdu bi amalihi wa niyyatihi lillah, da aiki ne da niyya ta don Allah, wa kana muwafiqan lisunnati, kuma yazan ya dace da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan lillahi dinul khalis kenan. Wallazina takazu min dunillahi, min dunihi, kuma waɗannan da sun ka riƙa min dunihi wanda ba Allah ba, auliya su ne waliyai. Auliya sai na Allah ce ma waliyai gumuka, sai ce musu auliya. Haka duk wanda haka so ga ranka kamar son Allah, hi da son Allah, to ya zama ma waliyi, majibinci. To waɗannan da ne riƙi wani majibinci wanda ba Allah ba ga rayuwarsu, ga ibada, suka riƙi wani abu, ko gunki na sun ka riƙa, ko wani taliki ne, ko manzo, ko wani shehe suka riƙa ga rayuwarsu. Allah ya ce suna cewa ma na abuduhum, ba mu bauta musu, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, face don su kusantar da mu zuwa ga Allah, zulfa, kusantarwa ta daraja. Wannan kusantarwa ta daraja wato shine wato masu bautar gumuka da an ka shayi musu wa'azi, manzon Allah na gaya musu gaskiya, sai suka zo suka gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai mu saurara ka ji, gumukan gafa mun san ba Allah ba ne, mun san ba alloli ba ne, amma ba mu kasance muna bauta musu ba face su kusantar da mu zuwa ga Allah, ma'ana su kai ibadanmu ga Allah, ai su zama muna tsakani tsakaninmu da Allah, mu haɗa musu, su ko su haɗa ma Allah. Wanga gunki mu roƙai, akwai babba, shi ko ya haɗa mai, shi ko wani ya haɗa mai, shi kuma wani ya haɗa mai. Na taɓa jin wata addu'a ta wani mallami, ya ce ya Allah muna roƙonka addu'anmu ya shehe ka kai ga wani, shi ko shehe wa kai, ai ta yi har kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Kai sarƙa sarƙa, ai kai tsaye in za ka roƙo, fa iza sa'alta fas'alillah, idan za ka roƙo ka roƙi Allah. Ga Allah, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ka tsaya sai ka roƙi wani, sai ka roƙi wani, kai ga Allah. Allah ya sa mu gane gaskiya. Wani duk wannan tauhidin bai gane shi, shi dai sai ya kai ga shehe, shi ko shehe haɗa ma wani, wani haɗa ma wani, wali wani haɗa ma wani, wali wani haɗa ma wani, wali wani haɗa ma wani. Kuma duk ruwaya ce ta iska, in ba ingantatta ba ce. Magana ta gaskiya kan Allah, idan za ka roƙo direct roƙi Allah. Wasu ka cewa ai ba mu bauta ma waɗanga gumuka face don su kusantar da mu ga Allah, ma'ana mu samu tsakani tsakaninmu da Allah, mu yi su ko su kai ga Allah. Inna Allah, Allah ce inna Allah, lalle Allah ya hukumu, yana hukunci bainahum, tsakankaninsu, ai tsakanin waɗanda da suke bauta ma da masu bauta musu. Duk wanda ka bauta mana duniya, to ranar alkiyama sai Allah ya hukunci tsakaninka da shi. An fahimta ko? Ko kuma Allah zai hukunci tsakankanin waɗannan da ke bauta ma wani Allah, Allah zai musu hukunci tsakanin su ranar tashin alkiyama. Fi ma hum fihi yaktalifun, a cikin abin da suka kasance suna sabawa na son rayuwarsu a kai, Allah zai musu hukunci. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce inna Allah, har du'a ya ce ko, inna Allah, lalle Allah, la yahdi, Allah ba ya shiryar da man huwa kazibun kafar, wanda yake mai yawan ƙarya, mai ƙirƙiro ƙarya, kullum irin ƙarya, kullum shaidar zur yana danganta ga Allah. Allah bai ce bai ce Allah ya ce ba a yi abu ba, ya ce wallahi tallahi an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, cikin jama'a ya ta ba da labarin ƙarya, ko ya ƙirƙiro wasu abubuwa da wasu hukunce-hukunce ce na Allah ne, alhali Allah bai ce ba. To duk wanda yake mai yawan ƙarya yana danganta ta ga Allah ko yana rantsuwa ga Allah, to Allah bai shirye da shi, kafaru, mai yawan kafirci. Allah kare mu daga wannan siffa. Saboda mi? Lokacin da alkhairi ya taho, Zai shiga zuciya ta, to sai Allah ya yunƙe ta. Waɗanda ba haka nan ba, sai alheri ya shiga cikin zukatansu. Duk mai kwatantawa, mai riƙa gaskiya, mai son gaskiya, mai saurarin gaskiya, mai haɗin gaskiya, in alheri da haske to Allah zai buɗe zuciya ta, sai alheri nan da haske. Amma duk maƙaryaci, mai yawan ƙarya, mai yawan kafirci, shi kan zuciya ta Allah jicce ta kai. Allah ya kare mu. Walau arada Allah an yattahiza walada.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء.
Na'am.
سبحانه هو الله الواحد القهار.
Allah yana mai da raddi ga Yahudawa da sun ka ce Uzairu bin
وقالت اليهود عزير بن الله.
Yahuda suka ce Uzairu dan Allah ne. Nasara ko sun ka ce
وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Nasara suka ce wato Masihu Isa ɗan ɗan Maryamu, Nasara suka ce ɗan Allah ne. Su kuma jahilan Larabawa suka ce a'a, mala'iku ɗiyan Allah ne mata, saboda haka suke bauta musu, ɗiyan Allah ne mala'iku. To akan wannan sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, yana mai mai da raddi ga irin waɗanga maganganu. Allah ya ce lau aradallahu, da Allah ya yi niyyar an yattakhidha walada, ya riƙi ɗa, a ce yana da ɗa, kama ya ƙalu, kamar yadda sun ka ce, kamar yadda Yahudawa na ce, kamar yadda Nasara na ce, kamar yadda jahilan Laraba na ce. To inda Allah ya yi niyyar ya riƙi ɗa, Allah ce abin na attahadha rahmanu walada, su ne abin ga Yahudawa ko. Allah ce lastafa, haka ayat take ko, da Allah ya zaɓa mimma ya khalaqu, ya khaluqu, daga cikin abin da Allah ya halitta, ma ya sha, abin da Allah ya so ya riƙa ya zamɗa ne. Halitta Allah yawa gare ta. To inda Allah ya so ya riƙi ɗa, ba su za su danganta mai ɗa ba, su ce ai wani ɗan Allah ne. A'a, da Allah shi da kanshi zai tahowa cikin halitta ta ya ce wani ɗana na, wanda ya so kuma, ba sai wanda an ka danganta mai ba. Da da kanshi zai ce wani ɗana na, in ji Allah. Sai Allah ya ce subhanahu, kai, Allah da kanshi ya ce tsalki ya tabbata gare shi. Shi da kanshi Allah ya tsalhaki kanshi, ai tanzihan lahu, tsalki ya tabbata ga Allah an ittikhazul walad, daga riƙiɗa. Allah da kanshi ya ce subhanahu, tsalki ya tabbata mai. Huwallahu, a'a, shi Allah, huwallahu, shi Allah, alwahidu, guda ne, alƙaharu, wato rinjayayye, wanda ya rinjaye dukkan halitta ta yi. Allah ya rinjaye komi, ya rinjaye kowa. Wahidul qaharu, alwahidu makaɗaici, shi ɗai yake, alƙaharu kuma rinjayayye, ai wanda yake ya rinjaye dukkan halittar shi, shi Allah maɗaukakin sarki. Don haka duk abin da gani halitta ce ta Allah. Allah bai da ɗa, bai riƙi ɗa ba. Halakar samawati wal arda bil haqq.
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار.
Na'am.
ويكور النهار على الليل.
Na'am.
وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى.
Na'am.
ألا هو العزيز الغفار.
Na'am, bayan Allah ya tsalhaki kanshi, ya nuna shi kaɗai yake, kuma shi ne marinjayi wanda ya komi, ya rinjayi komi da komi. To sai Allah ta yana ba mu labari, yana faɗa muna halittu gaba ɗaya shi ya halicce su. Nan inda karatunmu zai tashi na alarama daga ga aya, haƙila inda za mu shiga jibi, duk zai bayani daki-daki, kala-kala halitta su an kai. Sai Allah ya fara da babban halitta cikin halittun shi, sai ce khalaqas samawati, Allah shi ya halicci sammai. Komi girmanka da mulkinka, ka yi girman sama. To sammai Allah ya ce to shi ya halicce su, ya fara da su. Dukkan su halitta Allah ne, bayi ne na Allah, Allah ne ya kago su. Wal ard, komi girman haka yi faɗin ƙasa, Ka yi girman ƙasa, ka san iyakar ƙasa? Allah ce to ƙasan ma Allah ya halicce ta. In dai ba ka sama, to kana ƙasa. Allah ce bil haq, kuma Allah ya halicce su da gaskiya, ai bi mulki sabit, da mulki tabbatacce, mulki tabbatacce wanda bai gushewa. Dukkansu da su da abin da a ciki dukkansu bayi ne na Allah, halitta Allah ne. Allah ya ce to bayan haka kuma sai gashi cikin sama da ƙasa da ya halitta, sai ya halicci dare, sai ya halicci rana. To kuma sai ya nuna ƙaha, wato rinjaya ta game da halittar dare da rana. Sai Allah ya ce yukawwirul laila, Allah yana wato yana shigar da dare alan nahari a cikin yini. Wani lokaci sai haka dare ya shiga cikin yini, dare ya yi tsawo. Fa yazidu, ka yi ta bacci alaramma, ka yi ta bacci, sahiya ba ta waye ba, dare ya yi tsawo. Allah ya ce wa yukawwirun nahara, kuma Allah yana shigar da yini alan laili a cikin dare. Wani lokaci yini ya yi tsawo, a yi ta yini, a yi ta yini, amma da an shiga dare nan take haka jan as-salatu khairun minan nawm, gari ya waye. Bayan wannan wa shakhara shamsa, kuma Allah shine ya hore rana. Diba ranar ga wadda ka bullowa cikin faɗin duniya ta zagaye duniya, to Allah ne ya halicce ta, kuma shi ya hore mata kewayen nan da ta kai. Nan Allah yana son ya gwada muna halittu ne, sai ya faro da manya-manya, bayan sama da ƙasa da yini da dare, sai aka taho da ƙodagon rana. Dibi rana, in ka tahi yanzu, in ka shiga jirgin sama kai ta tahiya, kai ta tahiya, sai ka sauka ta ƙasa, ko ka ga dare kamin a jima haga rana. In ma bata hito ta ƙasa ba, zuwa a jima sai ka je sun ce sun ga rana, ga ta nan tana yawon duniya, tana zagaye duniya. To Allah shi ya halicci wannan rana, ƙodago rana, wal qamar, da kuma wata, kullum kowannen su ya jari, yana tahiya, fi falakihi, a cikin falakin shi, falaki wato cikin abin nan falakin da yake tahiya, kowannen su yana cikin falaki, ma'ana kamar ƙwarya haka yana kewaye duniya, shine falaki, ma'ana yana akan wannan gora na duniya, kowannen su rana da wata, li ajalin musamma, domin lokaci ambatacce har zuwa ranar alkiyama. Ba mai taro ne, ba mai hana mai. Yau duk wadda ƙasar Amerika ta kai ko sufafa ba ta ce gobe rana ba ta hitowa, ce ƙasa kaza ba mu hiddan mata rana, ba mu kai mata wata, wa iya sai Allah. Ya jari li ajalin musamma. Ala, Allah ce ku saurara, huwal aziz, Allah shine marinjayi, ai algalibu ala amrihi, marinjayi ga al'amarinsa, almuntaqim min a'da'ihi, mai iya azabtar da maƙiyanai, algafar, kuma shine mai yawan gafara, ai li awliyaihi, ga masoya ne. Allah ya sanya mu a cikin su. Allah mai yawan gafara, dibo ba gafur, sai Allah ce gafaru, mai yawan gafara. Duk abin da ka yi, duk abin da ka yi, inda ka mutu baka shirka da Allah, in Allah ya so sai ya ce na gafarta ma. Allah ya gafarta muna. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Allah, masha Allah, shine al-ghafaru kenan. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Hadisi Buhari, an kawo muna hadisin liman yasha. Wai ranar alkiyama, hadisi ne ingantacce, an yi hisabi, aka zo da wani laihi ne ya kai sama, zunubi ne ya cika komi. Allah ce tahi ka binciko akwai aikin alheri da ka taba yi. Ya tahi ta bincike, ya binciko, ya binciko, ya dace, ya Allah ban samu ba. Ya ce idan tahi ka ƙara dibawa, ya dawo, ban samu ba ya Allah, ko ina zunubi na, laihina har sama. Sai Allah ce to ka taɓa yi kalima, ka faɗi kalimar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallam, kuma baka walwale ta ba hakan mutu, baka taɓa haɗa ni da wani ba akan kalimar nan. To a azata ga sakeli, radda an ka azata ga sakeli, duk zunubin ga sai ta jaye. Sai Allah ya ce to ya aljanna liman ya sha. Allah sai ya mu jiki liman ya sha. Don haka wannan kalimar duk sai ta rinjaye zunubin nan.
Saboda haka Allah yana gafarta ma wanda ya so in ya mutu bai shirka da shi. Allah ya kare mu daga shirka. Ya Allah, muna roƙonka abubuwan da muka faɗi daidai, Allah ba mu ladarsa, wanda mun kai kuskure, Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi. Allah ramu sai a rufe muna da addu'a, kuma a sa babban malamin mu wanda Allah ya karɓa a cikin addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والاكرام، لا اله الا انت، سبحانك اني كنت من الظالمين. يا احد يا صمد يا فرد، يا احد يا صمد يا فرد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. Ya Allah, muna tawassuli da sunan hakikka da sifofinka madaukaka. Ya Allah, muna tawassuli da sunan hakikka da sifofinka madaukaka. Ya Allah, yadda muka taru nan daban-daban, haka bukatocin mu suke daban-daban. Allah, ka san buƙatar kowa, Allah ka biya masa. Allah, yadda muke daban-daban, haka matsalolin mu suke daban-daban. Allah, ka san matsalar kowa, Allah ka kuranye masa. Allah, duk wanda a cikin wata damuwa, Allah ka cire shi. Allah, duk wanda a cikin wata damuwa, Allah ka cire shi. Allah, wannan kuncin rayuwa da muke ciki, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka tausaya mana tausayinka. Allah, wannan rashin aminci da muke ciki, Allah ka kawo mana aminci. Allah ka kawo mana aminci. Allah ka kawo mana aminci. Allah ka sa wannan damuna ta zama mai albarka gare mu. Allah ka sa wannan damuna ta zama mai albarka gare mu. Ya Allah, shugabannin ga da ka zaɓan mana, Allah ka ga halin da muke ciki. Ya Allah, ka taimaka mana, ka ba su ikon yi mana adalci. Allah ka riƙe mu, ka riƙe su, ka riƙe su, ka ba su ikon yi mana adalci. Allah, duk waɗanda za su kusanta su, in ba masu ba su shawara mai kyau ba ne, ya Allah ka nisantar da su da su. Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Allah ka tilasta su su yi mana adalci. Allah ka tilasta su su yi mana adalci. Allah ka tausaya mana tausayinka. Ya Allah, wannan malamin namu da ka jagoranta wannan karatun, ya Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Allah ka ƙara ma iliminsa albarka. Allah ka sa ikhlasi cikin wannan. Allah ka sa wannan aikin da yake ya zama sakamakon shiga aljannarsa. Allah, da mu da muke saurare, Allah ka tara mu cikin aljanna gaba ɗaya. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka gafarta muna. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah, mamatan mu ka yafe musu. Allah, mamatan mu ka yafe musu. Allah, duk wanda ka ba da gudunmuwa ga wannan karatu, Allah ka biya mai bukatoci ne. Allah ka sa wannan hi sanadi ya shigan shi aljanna. Allah, akwai wani bawan Allah, duk muka zo sai ya kawo mana ruwa. Ya Allah ka shayar da shi ruwan aljanna. Ya Allah ka shayar da shi ruwan aljanna. Allah, kamin a tai aljanna, duk bukatoci ne Allah ka biya mai, da sauran mu gaba ɗaya. Ya Allah ka biya mana bukatocin mu. Ya Allah, sati yau kusan sati ɗaya mun yi rashin malami. Allah ya yi da'awa saboda kai, kuma Allah alama ta nuna ka karɓi aiki ne. Ya Allah, muna addu'a. Allah, muna addu'a, ayyukan da ya yi Allah ka karɓa. Allah, ayyukan da ya yi na alkhairi Allah ka karɓa. Allah ka karɓa. Allah, kurakurai Allah ka yafe masa. Allah, kurakurai Allah ka yafe masa. Allah, ka yi alkawalin duk wanda bai shirka da kai ba, in ka ga dama kana yafe mai. Ya Allah, muna addu'a, muna bara, ya Allah ka yafe ma malam kurakurai ne. Allah ka yafe mai kurakurai ne. Allah ka shirya zuriya te. Allah ka shirya zuriya te, ka aza su ga hanyar da yake kanta. Allah ka aza su ga hanyar da yake kanta. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka karɓi kyakkyawan ayyukan mu, kurakuran mu kuma ka gafarta muna. Bisa da fatihatul kitabi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.